Babbar kotun tarayya a jihar Kano ta yi hukunci kan batun sauraron shari'ar masarautar jihar Kano a wannan rana ta Alhamis. A wannan rana ta Alhamis 13 ga watan 6 na shekarar 2024, babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Liman ta yanke hukunci kan batun huruminta na sauraron shari'ar masarautar jihar Kano ko kuma akasin haka. Inda kotun ƙarƙashin mai shari'a Liman ta yi hukuncin cewar tana da hurumin sauraron wannan shari'ar wacce aka shigar a gabanta. A zama na biyu kenan da ya gudana a wannan rana bayan zaman farko da ya gudana tun a makon da ya gabata. Inda kotun kuma ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar wato gobe Juma'a 14 ga watan 6 na shekarar 2024 domin fara sauraron ƙarar shari'ar masarautar jihar Kano da aka shigar a gabanta. Tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero sarkin Kano na 15 da kuma Muhammadu Sanusi da gwamnan jihar Kano ya zaɓa a matsayin sarkin Kano, wanda ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero suka shigar da wannan ƙara. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.